Shigo ba zurfi ko kuwa dai zaɓi katiƙa za a kira shi. Neman ilimi a gaban malami da kuma zaman jugum na na'ura tana gaya ma wai shin wanne ne ba wanne ne ba. To wasu dai sun kawo hanzari wai babu lokacin zuwa gun malam ɗin ne. Su ma fa wasu masu lalurar gani sun ce a dinka zuwa ana auren mata masu lalurar, domin kuwa duk abin da masu idanun suke yi su ma sun iya har fiye ma da hakan.
Sun iya girki, sun iya kwalliya, sun iya tarerayar miji.
Muna tafa da fanninmu na ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma da yardar Allah ni ce nake ɗauke da wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis. Amma kafin mu shiga cikin gundarin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice daga bakin Aisha Tukur Fagam.
Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Karota ta musanta jita-jitan da wasu suke yadawa kan cewa ta hana hada-hadar kasuwanci a kasuwar Rimi. Hukumar ta ce ya zama wajibi ta karyata jita-jitar da ake yi na hana kasuwancin a kasuwar ta Rimi, bayan duba da yadda jita-jitar hana kasuwancin ta karaɗe kafafen sada zumunta. Hukumar ta ce bata hana kowa ya yi kasuwancinsa ba, amma dole ne kowa ya bi tsarin doka da oda. To anan kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wanda aka samu da hannu wajen sakacin kai harin sai ya fuskanci hukunci. A yayin wata ziyarar da tawagar gwamnatin tarayya ta kai jihar ta Kaduna, wadda mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya wakilci shugaban ƙasar, ya kuma tabbatar da cewar duk wanda suka samu raunuka gwamnati za ta kula da su ƙarƙashin wani tsarin na Folako Initiative wanda zai fara aiki a watan da muke ciki na Satumba. Shi kuwa fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ahmad Gumi ya ce harin da sojojin saman ƙasar nan suka kai kan ɗaruruwan masu bikin Maulidi ana sana aka yi shi da gangan. Da yake gabatar da lakca ta mako-mako a masallacin Sultan Bello da ke jihar ta Kaduna, Sheikh Ahmad Gumi ya ce idan harin bam ɗin na farko an ce kuskure ne, to shi kuma na biyun da aka sake kaiwa kan waɗanda suke ceto ga mutane 30 ɗin da na farko ya sama, shi kuma ai ba zai taɓa zama kuskure ba. Daga sashen labarai, Aisha Tukur Fagam.
Sannan ki da ƙoƙari 'yar mutan Fagam. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ake rikidar da majalisun zaman yin hira da 'yan tsegungumi a mai da su masallaci. Kai kaji, wai sai bayan ta mutu za a yanka, amma dai ga Hassan Mamuda Ya'u da abin da masu rubutun ra'ayin suke faɗa.
Salam Baba Suda, mu ma gaskiya a inda muke hira a nan muke haɗa jam'i, amma wata ranar muna tafiya masallaci, in ji saƙon Umara CR Darmanawa. Yayin da kuma saƙon Inusa Sale Gamadan ƙaramar hukumar Kura ke cewa, ya kamata dai a daina yawaita masallatai a majalisu a koma masallaci don ci gaba da ibada. Salam Baba Suda, ai ni ba ma na yin zaman majalisar, balantana har ya shagaltar da ni ya hana ni zuwa masallaci. Allah ya kiyaye. Saƙo daga Abba Gemu 'yar gaya. Shi kuwa saƙon Murtala Umar Unguwar Rimi cewa ya yi, ni dai gaskiya ba na iya sallah a majalisa, ina jinkirtawa ne in tafi sallah a masallaci. Yayin da kuma saƙon Hassana ya hayafan shekara KY ke cewa, yin sallah a majalisa gaba ɗaya baya burge ni, su ma masu yi Allah ya sa su gane su daina. Baba Suda, sallah a masallaci ai tafi lada, don Allah matasa a daure a rinka ƙarasawa masallaci. In ji saƙon Binta Umar Baso Gwarzo. Salam Baba Suda, tabɗijan, san rai yarin jayi neman lada, Allah ya sa mu dace amin. Wannan ra'ayin Ummi Abdullahi Yargaya ne.
Sannan ka da ƙoƙari ta gwai, da fatan dai kai idan lokacin sallar yayi baka yi a majalisar, kana tafiya masallaci ko don samun cikakken lada, kuma kar ma ka je ɗan tsegumin da aka yi a zaman majalisar ya zo baladan sallar. Za mu je kan jigonmu na yau kuma wanda zai yi duba ne kan yadda a wannan lokaci wasu mutane suka fi mai da hankali a neman ilimi ta kafafen sada zumunta maimakon zuwa gaban malami a koya kamar yadda aka saba tun zamanin iyaye da kakanni. Ko da dai wasu sun ce wai suna gani zamani ne ya zo da ci gaba, duk da dai wasu kuma na ganin wai a ci gaban irin na mai haƙar rijiya ne.
Domin dai yanzu duk wasu saboda yawaitar wayoyin hannu da kuma yawaitar ɗora karatuttukan malamai a kafafen sada zumunta, kama daga na bokon har ma na addinin, sun koma suna yi ta wayar ko kwamfuta, inda za ka ga wasu ba za su je gaban malami su koya ba, sai kawai su kunna karatun musamman na addini, wai suna ji kuma suna kalla. Kan batun da mun ji ta bakin wani mai irin wannan ɗabi'ar da bai yadda da zuwa makarantar gaban malami ya buɗe littafi a biya masa ba, ko malamin ya rubuta masa ya tafi ya je ya karanta har kwakwalwarsa ta ɗauka, ga dai abin da yake faɗa.
Zamani ne ya zo kuma ya canja. Shi yasa kawai ya fi sauƙi mutum ya karatu ta online. Ba ya kaje wani aji ka zauna ana magana ka zo malami na da dragon da shi ba kawai. Ko karatu ne na addini muna yin shi ta online. Wannan group mu shiga, malam ya turo kaza, ya turo kaza, ka karanta abin da ba gane ba ka tambaye shi.
Su ma wasu al'umma da jakadunmu Khadija Awwal da Aisha Ibrahim Usman azantawarsu da su sun bayyana mana yadda suke neman ilimin nasu.
Ina zuwa ɗaukar karatu wajen malami, kuma gaskiya ina gane abin da nake buƙata. Ɓangaren addinin Musulunci kamar irin Alkur'ani haka ko irin addu'o'i Hisnul Muslim ko hadisi haka, duk ina zuwa wannan ma.
Ni dai a gaskiya na fi gane in saurara, musamman idan ina aiki, in zan yi hadda, na fi gane in sa ina bi, sai kiga nan da nan na kware, na iya, na haddace gaba.
To a fannin ilimin boko kuma fa?
A wannan gaskiya na fi gane in tsaya gaban malami ya yi min, ina kallon speech ɗin bakinsa, na fi fahimta.
Ina zuwa makaranta, in ka ce saurara za ka yi wani bakin ba gane shi kake ba, amma malami da kin yi bata zai gyara miki.
Ina zuwa ne gurin malami, a can nake karatu, sakamakon duk abin da aka ji wanda ka je ka buɗe littafi a koya maka, ga ka ga mai koya maka, in kai mistake zai gyara maka. Bangaren addini haka nake yi, ɓangaren boko ma haka nake yi.
A ɓangaren iyaye kuwa, a zantawar jakadan mu Nasir Sa'id Tudun Wada da wasu sun ce su dai suna ƙoƙarin tura 'ya'yan nasu makaranta, sai dai yaran yanzu ne ka haife su baka haifa halinsu ba.
Magana ta gaskiya, muna iya ƙoƙarinmu akan su je wajen malaman domin su ɗauko wannan ilimi. To zamani da ya zo ya tarar da wannan yanayi shine yake ka aka ganto yaran sun samu littafi ko waya suna bibiyar abin da yake a rubuce ba tare da haddar malami da yake karantar da su ba.
A bisa gaskiya akwai tsadar rayuwa da ake ciki. Wato mutum yana son ya bar 'ya'yansa su je makaranta, amma yau an shiga wani hali wanda yake abin da za a ci ma baya samuwa ta kan lokaci. To shine dalilin da yasa kaga wasu yaran ba ma son mu bar su su je makaranta.
Ummal aba'asin abun dai talauci da Allah ya sa shugabanninmu suka ƙaga mana.
Da za a ce makaranta an tafi, gaskiya ba kowa ne ke iyawa ba. Saboda haka za ga iyaye suna mai da hankali dai hanyoyin da ake ganin cewa za a samu sauƙi wajen samun ilimin su ake bi.
Dakta Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya yi wa jakadan Suda Usaini Abdullahi Kofa ƙarin haske kan batun a matsayinsu na masana halayyar ɗan adam ɗin.
Shi ɗan adam lokacin da aka haife shi yana zuwa duniya ne tabula rasa. Abin da ake nufi da tabula rasa shine empty slate, allo ne babu rubutu. A yanda dabba kare yake zuwa duniya da yanda ɗan adam yake zuwa duniya duk abu ɗaya suke, yanda suke zuwa haka suke zuwa empty. Amma bambancin ɗan adam da kare shine shi ɗan adam yana da damar ya ɗau biro ya rubutu a jikin wannan allon, wanda wannan rubutun da zai a allon shi zai dai maida shi mutum. Bambanci tsakanin mutum da dabba shine ilimi, imma ilimi na rayuwa, imma ilimi na addini, imma ilimi na boko. Saboda haka duk ɗan adam ɗin da kaga ya fara baya baya da ilimi, to lallai wannan al'umma za su ɗaura kafa wando ɗaya da talauci da kuma koma baya. Saboda haka duk al'ummar da take son ta ga ci gaba dole sai ta koma ta dinga yayyafa wa kwakwalen matasa da al'ummar ta ruwa. Abin da ake bi kuma a ba abincin ƙwaƙwalwa shine ilimi. Saboda haka duk sanda aka samu matsala a wannan to akwai problem. Shi ɗan adam baya son wahala, kullum shi ya dinga jin daɗi, baya son wahala. Shi kuma ilimi dole sai an sha wahala, ba a yin shi haka nan sai an sha wahala. To yaya ake yi a samar da al'umma mai karatu? Ai tarbiyyantar da ita ake.
Su ma dai malamai magada annabawa a zantawar jakadanmu Muhammad Tasiu Adam da Malam Yusuf Usman Kofa, limamin masallacin Juma'a na Al'ansar da ke Maidile, ya bayyana mana matsayin hakan a addinance.
Sauraron karatu ta hanyar audio abu ne da yake muhimmi, na daga cikin sauƙi da ni'ima da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wa wannan al'umma ta hanyar taskace karatuttukan al'umma da tura su gurare masu nisa.
Da kuma samun damar sauraron su ba tare da ka ga malami gaba da gaba ba. Illa mutane sun kasu uku dangane da sauraron karatuttuka a odiyon malamai. Kaso na farko su ne waɗanda suke neman ilimi a gaban malamai a zaurika da majalisai, ido da ido, gaba da gaba. Sukan haɗa da kuma wannan sirki na odiyo a matsayin abin da zai cika kammala iliminsu da samun sakafofi da wayewa na wasu malaman da suke can nesa da su. To wannan su ne ƙololuwar sauraron odiyo, yakan zama musu abu ne na alkhairi.
Dakta Sadiya Ma'azu Sani ta sashen ilimi da ke Jami'ar Bayero a nan Kano ta bayyana wa jakadan namu Usaini Abdullahi Kofa illar da take tattare da masu neman ilimin ta kafafen sada zumunta.
Yanayin tsarin ilimi, akwai abubuwa guda huɗu da suke da matuƙar muhimmanci wajen kafin a samar da ma ilimin. Ya kasance akwai manhajar koyarwa, na biyu kuma akwai wajen koyarwa, na kuma uku a samu kuma malamin da zai koyar, na ƙarshen kuma na huɗun shine ya kasance akwai yanayin da za a koyar da wannan ilimin da aka tsara shi. Ana samun ilimi ta wannan tsarin, sai dai kawai dai akwai bambancin shi da wanda na yi bayani a baya. Shi wannan ilimin ilimi ne, amma kuma ba za mu kira shi da cewa ilimi ne tsararre ba, saboda yana lakin wa'incan abubuwa guda huɗun da na faɗa a baya. Saboda akwai abubuwa da dama da yake haifarwa. Na farko dai, in muka dawo kan maganar ta ilimin, ita kanta ilimin ba a fahimtar ta sai a tsakanin wannan a makaranta, a gaban dai malamin ake fahimta. Kuma akwai shakuwa wanda yake aukuwa tsakanin malamin da ɗaliban, kuma akwai mutuntaka tsakanin malami da ɗaliban. Sannan kuma na ƙarshe shine tarbiyya. Duk abin da mutum ya yi ba daidai ba, malami zai jawo ɗalibi ya nuna mai kuskuren da ya yi ya gyara, nan gaba ba zai maimaita ba. To shi ma tarbiyya yana daga cikin wannan muhimmancin da yake yanayin wannan ilimin yake haifarwa.
Wannan labarin dai shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna jira. Amma yanzu za mu fara ɗaukar na Facebook tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Sani Idris Yakub, da kai za mu fara, ɗan mutan Sumaila. Kace ai shi neman ilimi ilimi ne, domin duk wanda ya fi tsari da faɗan gaskiya shi na fi so na saurara domin gujewa jin kunyar duniya da kiyama. Baban gida Buba Fajewa ta kai ya ce Baba su da maganar gaskiya ka je gaban malami ya koyar da kai yafi mutum ya ce na'urorin sada zumunta zai koya. Allah ba mu ikon neman ilimi a duk inda muka tsinci kanmu. Ɗanladi kawai tafiya kai tsaye ya ce gaban malami saboda akwai ƙarin haske. Suleiman ɗan Fulani ta kai cewa ya yi, ni ta ɓangare na je gun malami kuma na ji daɗi tun daga shi har yanzu ina amfana da ilimi da na ɗauka. Allah dai saka malamu da gidan aljanna. Salahuddin Usman na biyu ya ce malamin dai ya fi saurin ɗauka, akwai wata kalma idan ka ganta wallahi duk neman ka babu wanda zai iya fassara maka ita. Yahuza Sabo ajiyar zuciya ya buga ya ce babu su da kenan. Ai akwai bambanci mai tarin yawa tsakanin neman ilimi ta hanyar na'urorin zamani da kuma zuwa wajen malami kafa da kafa. Rukayya Nasir ta ce babu su da ni dai duka biyan nake. Idan na je makaranta aka koyan sai na kuma bibiya ta waya. Daga nan sai ta rabka rawa a batta ko kunya bata ji ba. Mamman Hausawa ya ce babu su da neman ilimi a gurin malamai ai yafi, ga malamai a gari wa yake ta maganar na'ura. Allah ya saka musu da alheri. Mubarak Isa shi ma dai ga alama wannan ra'ayi yake kai. Ra'ayinsa ya zo ɗaya da Sani mai sola da Wanau, amma shi ya ƙara da cewa ai zai fi shiga kuma za a tsawarta maka idan kai ba daidai ba, wato za a maka ladabi kenan. Idris Ewa ya ce a gaban malami shine dahir. Musa M Imam Rimin Kebe shi ma ya ce ai duk duniyar karatu wacce ake neman albarka to tabbas ka nemi ilimi a gun malami ya face ka nemi ilimi ta hanyar na'urar zamani domin ya fi tasiri kuma ko ba komai za ka koyi tarbiyya. Alhassan Ubale ce wasu da gaskiya na fa gane neman ilimi ta hanyar na'urar zamani. Yayin da Najib Abdulmumin Aliyu ya ce Baba su da kowannensu akwai irin fa'idarsa, saboda hakan ya ganin abu a midiya wanda har ka gama karatu a gun malami bai ce ma gashi ba. Wasu kenan daga cikin tarin saƙonnin rayunku a wannan rana. Alin manzo gare ki.
Sannan ka da ƙoƙari, Baba Gaza. Da haka kuma za mu je sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Da haka za mu je ga yadda jakadan wasan Mamuda Ya'u ya zanta da ɗaya daga cikin shugabannin masu buƙata ta musamman, wato dai Abubakar Muhammad Yunusa, kan yadda masu lalurar gani suke shan wahala wajen samun abokan zama na aure, musamman mata suna shan wahala wajen samun mijin aure.
Kalubale na ɓangaren aure, sai mun jinjina mata, su suke haifan mu. Gaskiya mata suna ƙoƙari gurin auren masu buƙata ta musamman, musamman kowace sakta, tun daga ɓangaren gani, ji, ido, suna ƙoƙari mata, Allah saka musu da alkhairi. To kalubalen a gurin maza yake. Maza musamman mu a nan Kano ba ka iya ganin namiji lafiyayye ya je ya aure mai buƙata ta musamman, musamman ma ɓangaren gani. Kuma ga mu da su, sun iya girki, sun iya kwalliya, sun iya tarerayar miji. Ga mu nan da su, kwanan nan ma aka yi gasar iya abinci.
Wato sun ma fi ba da kulawa kenan ga
Ai nake gaya ma Malam Hassan Mamuda Ya'u, duna mai tabbatar maka kai ma da Allah zai sa ka ɗauka. Ai na mai tabbatar maka in ɗaya ce da kai ka cike duk ukun mu za ka ɗau.
Wato kwalliya ɗagwas-ɗagwai ruwa haka.
A hab gasar iya girki ma kwanakin baya mai lalurar gani ce ta cinye shi da aka yi. Mai lalurar gani ce ta cinye shi kuma bahaushiya.
Har ma ya ƙara da cewa idan fa ana auren su to rayuwarsu fa za ta inganta, domin kuwa har ya ma bayyana wa jakadan namu wasu daga cikin irin baiwar da Allah ya yi wa matan nasu.
Jama'a na farko su yadda cewar Allah ne ya yi mu kamar yadda ya yi su, ba laifi muka yi masa ba ya yi mu haka. Su ɗauka cewa wata aya ce yake musu, yana nuna musu cewar dan ya yi ka garau ba yana nufin kai ma za ka gama rayuwarka ba ka ɗau ɗaya daga cikin waɗannan ba, domin malamai sun gaya mana ba a gama maka halitta sai ran da aka zira ka cikin kabari. To idan mutanen mu suka yadda haka kuma suka yadda cewar a haɗe rayuwa, a yi exclusive rayuwa a haɗe da masu buƙata ta musamman tun daga grassroots, gidaje, komai a tafi da mu bai ɗaya, wallahi rayuwar mu za ta inganta. Mu kuma in an mana haka mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ida ce, mu ba wa al'ummar mu gudunmawa domin ci gaban mu. Ta kai jallin da jama'a wai in za a kira ka ba za a kira ka da malam wane ba, maimako a ce makahon ma, a'a wai sai a ce dan makaho, a babanka ake nufi, ko a ce dan gurgu, ko a ce dan kurma, ma'ana babanka ma aka tafi kai tsaye ba ma kai ba. In dai aka zo aka yadda da wannan, to wasallam wa kitabi ras da mu za mu yi rayuwar mu kamar kowa.
Shugaban nasu ya fa ƙara da cewa ana yawan zargin ba sa yadda da mutane, to amma fa suna da dalilan nasu.
Wasu suna kallon mu cewa ba mu da yadda, ba mu da aminci. To ya za ka yadda, ya za ka yi aminci? Ka ba da 200 an ce 100 ka bayar, an baka canjin 50. Ka ba da 500 an ce 200 ka bayar, an maha'ince ka. Kana sai da kati akan danja, an karɓa, an baka jabin kuɗi, an gudu, kana gurgu ko an gudan maka da katin. To ya za ka yi idan jama'a suka yadda? Su kuma iyayenmu da suke haifan mu suka nuna ba su yadda a ci zarafin mu ba, gwamnati ta kare mana wajen yin implementation, ta ɗauki gabaran wayar da kan al'umma da ɗaukan hukunci akan wanda ya ci zarafin mai buƙata ta musamman, to ba za a zauna ba. Yanzu ta kai jallin da jama'a wai in za a kira ka ba za a kira ka da malam wane ba ko malam wane, maimako a ce makahon ma, a'a wai sai a ce dan makaho, a babanka ake nufi, ko a ce dan gurgu, ko a ce dan kurma, ma'ana babanka ma aka tafi kai tsaye ba ma kai ba.
Wato dai mutane suna ci muku misali fuska ta.
Yawwa, ta wannan lafizan in dai aka zo aka yadda da wannan, to wasallam wa kitabi ras da mu za mu yi rayuwar mu kamar kowa, kuma wallahi muna da baiwa kala kala.
To mu dai a nan sai mu ce Allah ya sa a gane a dinka samun aure tsakanin mabambantan ɓangarorin guda biyu. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na tabɗijan. Husna, idan kin shirya, muna tare da ke.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne a kan rana, inda da zarar yamma ta taho sai ranar ta dinga bacewa a hankali a hankali. Kan hakan ne muka zagaya cikin al'umma don jin ko ina ranar take tafiya.
Gabas.
Ina take tafiya rana?
To, tana sauka a hankali a hankali a hankali har ta bace.
Ina take tafiya?
Yamma mana.
Wallahi ban sani ba.
Rana ta tafi, dare yana zuwa. Wannan tafiyar da rana take, ina take tafiya?
Inda Allah ya halicce ta take koma.
Tana tafiya ne tana ƙara zagayowa, sai ta ƙara zagayowa da safe in safiya ta yi.
Nasir Haruna Alkanawi masani ne a fannin abin da ya shafi ilimin sararin samaniya, ya yi mana ƙarin bayani ko ina ranar take tafiya.
Abin da yake jawowa a ga hudowar rana ko faɗuwarta shine jujjuyawar duniyar da muka samu kanmu a ciki, wanda wannan jujjuyawar ba zai iya sawa a samu cewa hasken rana ya tabbata ko da yaushe ana iya ganin sa ba. To wannan juyawar da duniyar mu take yi shine yake haifar da dare da kuma rana ɗin. Akwai lokacin da in duniyar tamu ta juya zai zama ta zo daidai da lokacin da shine fitowar rana, kuma wannan juyawar da duniya take yi shine zai kai mu lokacin da za mu ga cewa rana ta ɓace, wanda ake kiransa faɗuwar rana, amma ba wai wani wuri ita rana take tafiya ba.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Husna.
Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Aisha Ibrahim Abdul ta tace kuma ta sada da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.